Wani bawan Allah yana tambaya game da ayar da muka karanta a baya, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai sanya muku kunci a addini ba. Yace to kuma a cikin suratul Baqara Allah yana magana da mu'minai, yace massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u waz-zulzilu. To shi yana ganin kamar akwai kunci a cikin nan, a ce wahalhalu da yunwa ya sami muminai. Abinda ayar da muka karanta take magana zahirinta cewa wa ma ja'ala alaikum fid dini, a addini abinda Allah ya ce kai da abinda Allah ya ce ka bari, babu wani kuntatawa a ciki. Allah ya ce kai sallah, kai azumi, kai zakka, kai hajji in kana da halin da zaka yi. Ce kai alwala, ba za ka iya yi ba kai taimama, in kana halin tafiya kai kasaru. Waɗannan su ake magana akan cewa babu wani abu na kuntatawa a ciki. Allah cewa ya fattaqullaha mastata'tu, duk abinda mutum ba zai iya yin shi ba an sauke masa shi. To amma kuma rayuwar mutum, kasancewar mutum a rayuwa zai sha wahala, wani lokaci zai faɗi ya buge, wani lokaci zai samu karaya, wani lokaci zai rashin lafiya. Wannan kuma wani abu ne daban, ba wai shi ake magana a kansa ba. Wannan duk wani ɗan adam ma, da wanda yake bin addini da wanda ma baya addini, duk yana gamuwa da wannan. So ita rayuwar duniya a yadda take gaba ɗayanta, ai kamar yadda muka ta faɗa a karatu, jarrabawa ce ita. Wata rana ka yi farin ciki, wata rana ɓata maka rai, ka yi baƙin ciki, wata rana mutum ya samu, wata rana kuma ya rasa, wata rana ya ci riba, wata rana ya asara, wata rana ya tashi ya ji shi kamar ɗan zaki, wata rana kuma ya tashi ya ji shi laƙwas, ba ƙoshin lafiya. Haka ita rayuwar take ai, hawa da gangara ce. Kuma wannan ɗabi'ar ita rayuwar ce haka, ba wai don kana mai addini ba, da wanda yake addini da wanda ba addini kowa haka yake. To amma shi a ɗabi'ar shi kuma addinin da Allah ya ce mu bauta masa da shi, Allah subhanahu wata'ala ya sanya komai gwargwadon yadda ɗan adam zai iya. Shi yasa in baka da lafiya ma aka yi maka rangwame akan abubuwa da yawa. So kowane abu da ma'anarsa.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.